Suha na biyar daga hanyoyin karɓa hadisi, na biyar daga hanyoyin karɓa hadisi shine a rubuta hadisi ga wanda baya nan, a rubuta masa, shi malamin ya rubuta masa ga wanda baya nan, ko wanda yake yana nan ma, ko kuma shi malamin ya izini ga wani cewa ka rubuta wa wani hadisi kaza, wanda wannan shi ake kira kitaba. To cewa auya azana ko ya izini an yi kutaba anhu, a rubuta daga gare shi, shi malamin ya izini ga wani cewa ya rubuta hadisin daga gare shi zuwa ga wani. Duk sanda ya masa ijaza, to ya zamo kamar wanda yake munawala. In ya zamo shi shehin tare da wannan ya hada da ijaza, to sai ya zamo kamar wanda aka wa munawala. Inda shi mai munawala ya fifita akan muzarar wanda yake shi ya sami ijaza ne mujarrada. Idan ko bai masa ijaza ba, ya sa dai a rubuta masa ne, ko shi da kansa ne ya rubuta masa, wasu malaman suka ce a wannan bai inganta ba a matsayin hanyar karɓar hadisi. Wasu suka ce wannan bai inganta ba a matsayin hanyar karɓar hadisi. Amma zancen da ya fi inganci shine cewa a ta inganta. Bari ita kitaba ma har ta fi ƙarfin ijaza. Gara cewa ne ma izini ka ruwaito hadisi kaza daga gare ni, ko ka ruwaito littafi kaza daga gare ni, in ji wasu malaman suka ce bai kai matsayin a ce rubuta hadisin ko rubuta littafin in baka ba, ko da ba tare da cewa na ce ne ma ijaza ba. To shi wanda aka rubutawa ya wadatu da cewa ya gane rubutun wanda ya rubuto masa, ya gane rubutun nasa, ya tabbatar nasa ne, to wannan ya isar, ba sai lallai an samu shaida akan cewa ai wannan rubutun wani ne ba, ba sai ya samu shaida akan cewa wannan rubutun wani ne ba. Tabbatar wasu cewa wannan irin rubutun wani ne ya wadatar. Baru wasu daga malamai sharat sun sharɗanta shahidan cewa ba makawa sai ya samu wanda zai ba da shaida, sai ya samu wanda zai shaida masa cewa wannan eh lalle rubutun wane ne. Sannan shi wanda aka ya karɓa hadisi ta fuskar kitaba, idan zai ba da hadisin sai ya iya ce kaddasani kitabatan, ya min hadisi amma kitabatan ta fuskar rubutowa, rubuta min ye, ba wai faɗa min ye da baki ba, ba kuma karantawa ne a wajensa ba, a'a rubuto min ye. Ko a bara ne kitabatan, ya ce ya bani labari amma kitabatan da rubutowa da rubutawa. Wasu ne ka ga raunin wanda suke ganin cewa a iya cewa haddasani kai tsaye ba tare da an kawo kitabatan ba, ko a bara ne kai tsaye ba tare da an kawo kitabatan ba, to ka ga raunin kaulinsu cewa wannan yana da rauni, magana tasu tana da rauni. To ba tashi a salisu. Masabobin malaman ƙira'a makarantar nan guda bakwai a game da yadda ake kira ya ul'irafati. Ya ul'irafati. Wato ita ya ul'irafati ita ce lamirin mutakallimu. Lamirin mutakallimu wanda takan zo tare da suna kamar kula hazihi sabiliya. Sabili wannan ya ul'irafati ce gashi ta zo da suna tunda sabilu suna ne. Takan zo kuma tare da fi'ili kamar liya buluwani, liya buluwani, ko aturidu an taqtulani. Ya ul irafati ce ta zo tare da fi'ili. Haka nan kuma takan zo tare da harafi kamar inni la yahzununi, to inni ko innani ana Allah. Ya ul irafati ce ta zo tare da harafi inna.
وليس بلام يا إرافة ما من نفس ولكنها كالهاء.